Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 7 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake aike da tawagar malamai zuwa jamhuriyar Nijar domin sake ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar. Matakin hakan na zuwa ne bayan da shugaban ya gana da malamai a fadarsa da ke Abuja a ranar Alhamis bisa jagorantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tinubu ya sake aike da tawagar malaman ne domin shiga tsakanin ganin an samar da sasanci wajen dawo da mulkin dimokuraɗiyya a maimakon amfani da mulkin soji a ƙarfin mulkin soji. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta amince da kashe kuɗi naira miliyan 8 da naira miliyan 854 wajen aurar da zawarawa a jihar. Gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a shafinsa na sada zumunta a ranar Alhamis. Ya ce za a kashe kuɗin ne wajen aurar da zawarawa a jihar wanda aka zaɓo daga kowace ƙaramar hukuma ta jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da kama wasu mutane huɗu da suka ƙware wajen satar dabbobi a garin Minna, babban birnin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wasiyu Abiodun ne ya bayyana hakan, ya ce waɗanda aka kama sun shafe tsawon shekaru 5 suna satar dabbobi a jihar. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa jami'anta sun samu nasarar lalata wata babbar matatar man fetur da ke jihar Delta. Rundunar ta bayyana hakan ne ta cikin wata saƙo da ta wallafa a shafinta na sada zumunta a ranar Alhamis. Ta ce jami'an sun samu nasarar ne bayan wani bayanan sirri da suka samu. A nan kuma wata kotun shari'ar Musulunci a Kano ta aike da wani magidanci zuwa gidan gyaran hali bisa gurfanar da shi bisa zargin dukan tsohuwar matarsa. Mutumin mai suna Suleiman Shu'aibu mai shekaru 46 a duniya zai zauna a gidan gyaran halin ne har zuwa ranar 7 ga watan Satumba mai kamawa. Masu kallon mu, duka duka a muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin editan da ta sa Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim Sada da ku ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.